Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan ɗan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙata shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun. Sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya ta. Kwana Bakwai.
Malam waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da nan waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga.
Salamu alaikum.
Da kaina kike?
Dama na je gidan Antony na duba ta, bayan ka fita ta kira ni a waya ta ce mun ba ta jin daɗi. Shine na ce bara in je in duba ta.
So to bayan na dawo kuma na zo na kira wayarki na ji ta a kashi.
Dama.
Wansa.
Ya.
Akwai wasu lauyoyi ne da muka yi baki sun zo suna so za su ga Jabir, shine na ce ya kamata in sanar da kai.
To idan har sun cika ka'idojinmu na wanda ya kamata dama a zo a ga mai laifi a kai, ai ba laifi ba ne don sun ce za su gan shi ko?
Eh, yanzu haka ma na sa an fito da shi suna ganawa, shine na ce dai duk da haka ya kamata in sanar da kai.
Hakika ka yi ƙoƙari, kuma shi yasa nake jin daɗin aiki da kai.
Thank you, sir.
Amma ka gane, mai laifi dama yana da ikon da zai ɗauki lauya domin ya kare kanshi a kotu. Wannan ba wani abin damuwa ba ne.
Thank you, sir.
Na'am.
Yawa. Yanzu sai ka dawo kenan, sir.
To shikenan, ba damuwa.
Yawa, to sai ka dawo.
Yawa.
Yawa.
Okay.
Yawa ya labai. Minti 5 kuke da shi.
Karka damu, minti 2 kawai ya ishe mu.
Okay.
Ran garɗi, ban gane ku ba.
Mu lauyoyi ne. Mun zo ne mu bibiyi kes ɗinka saboda mu kuɓutar da kai.
Ku fitar da ni? Wajen akwai tsaro ba.
Mu ma da namu tsaron muka zo.
Kaga, just calm down. Ka gane ai, ka saki jikinka. We just come here to protect you. Kawai ka ba mu haɗin kai, ka gane?
Ni ina tunanin wannan guje-gujen da kike ba shine ba. Kamata ya ki tsaya ki fuskance su.
Fuskantar maƙiyi ba abu ne mai sauƙi kamar yadda kike tunani, Hanan. Musamman su wa'annan. Suna da matsayi.
Sannan suna da iko a ƙasar nan.
To in dai haka ne, kamata ya ki same su ku sasanta tsakaninku, ki ba su haƙuri. Ina tunanin watakila za su iya yafe miki.
Hanan, na riga fa na gaya miki komai kin sani. Akwai wani ɗan sanda mai gaskiya da yake aiki a kansu. Kuma ni ta hanya ta ne ke samun duk wani labari. Idan na yi haka yana nufin na ci amanarsa kenan fa.
In dai dole sai kin juya mai baya, za ki tseratar da rayuwanki. To ni ina ga ban ga laifin ki juya mai baya kawai ki koma tsagin su.
Tabbas ya zama dole sai na ga Alhaji Lawan Inuwa ido da ido.
Wane ne Alhaji Lawan Inuwa? Ina jin labarin shi a kafafen yada labarai.
Kana ji? Yawa ranka ya daɗe, mun fara magana mun ga kamar lokaci yana nema abin yanzu ƙarfe nawa ne?
Agogona, agogona, agogona. Mu je da mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je.
Kai, dukan ku kowanne ya aje, duk mutumin da bai ajiye bindigarsa ba za mu harbe shi.
Kaga, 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 aje bindiga, aje bindiga, aje, aje.
Mu je, mu je, mu je, mu je. Kowa ya shiga. Mu je. Duk mutumin da ya matsa. Duk wanda ya motsa, fasa mai kai.
Hello. Jabir ya gudu daga hannun 'yan sanda fa.
What? Jabir ya tsere daga hannun 'yan sanda?
Hello?
Alo, Suwaiba, ke kaɗai ce a wurin nan?
Murtala, wai suno zan gaya maka daina kirana a wannan lokacin. Karfa ka manta wannan satin gali morning yake yanzu haka yana gida ya dawo daga aiki tun ɗazu.
Ki haƙuri Suwaiba, na kira ki ne fa in tuna miki cewar gobe fa za mu koma police station ɗin nan.
Na sani, ba sai ka tuna min ba, bana buƙatar tunan ka.
Dan Allah dan Annabi ki yi ƙoƙari ki fito da wuri. Kin ga kar da ki min irin taron nan kika sa ni ne ta jira baki zo ba.
Ba matsala, karka damu. Allah ya kai mu gobe kawai dai mu haɗa inda muke haɗuwa.
To shikenan, zan jira ki a wajen.
Ba matsala, na je.
Ah, Suwaiba, da wa kike waya?
Na'am. Dama mama ce ta kira ni, to kuma lokacin gani ne kana bacci bana son tashi kawai shine sai na fito daga ɗakin na zo kicin nake magana da ita.
Haba Suwaiba, dan kina waya da mama shine sai kin tashi daga gunda ke kin zo wani waje kina tunani kada ki tashe ni a bacci. Yau kika saba yin waya da mama a gabana? Hmm? Haba sweetheart, irin kar ki dame ni ɗin nan ina bacci ko? Sai ki wayar ki kawai.
Na ma ga mama tafi ɗaki.
Alright, to shikenan mu je.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga.
Sarkin yaƙi, na san kafi kowa sanin babana.
Ba san me yasa Daddy lokaci guda kwatsam ya bugo min waya ya ce na dawo ba, bayan shi ne ya tilasta sai na bar ƙasar.
Wato Faruku, abin da baka sani ba shine wannan halin da muke ciki na yanzu, mahaifinka wato yana da makiya ne, kuma zuwanka, tafiyarka da dawowarka tana da nasaba daga makiyan da dad ɗinka yake da su.
Sarkin yaƙi, wai har yaushe muka yi wannan dafam ɗin da har maƙiya suka raina mu? Me yasa ba za ku bani dama na ɗau mataki na ɗaura daga inda na tsaya ba?
Ba haka ba ne ba Faruku. Dad ɗinka yana da manya-manyan 'yan adawa wanda kullum lissafinsu na ya za su ga bayansa ne. Saboda haka idan ba mu ɗauki abubuwa muka yi lissafi iri-iri ba, za su iya cin nasara a kansa.
Wannan yana tabbatar min da cewa bayan tafiya ta abubuwa da dama sun faru wanda hakan ya saka Daddy na cikin tashin hankali.
Gaskiya ne, abubuwa da dama sun sauya bayan barinka ƙasar nan, amma kar ka damu, komai zan yi maka bayani.
Ina son ka bani labarin komai, saboda ina son na ɗaura al'amurana daga inda na tsaya, in ya so daga baya na bar ƙasar.
Haba Faruku, ai wannan kamar da ƙasa, kar ka damu, ka bi a hankali. Yanzu abin nake buƙata, in Allah ya kai mu gida lafiya, mun je gida na sauke ka, ka shiga ka ci abinci ka huta, wallahi komai zan fayyace maka shi sala sala.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Wannan ai shirme ne ai. Bai kamata a ce wai a ce kun yi sakacin da za a ce wai 'ya'yan iska sun shigo har cikin nan station ɗin, sun zo sun ɗauki mai laifi sun fita da shi ba. What is this?
We are very sorry, sir.
For what? Sorry for what?
We are very sorry, sir. Abin da ya faru, sir, akwai 'yan sandanmu guda biyu da suka kama suka sa musu bindiga a kai. Kuma akan mutumin banza kamar Jabir sa, bai kamata mu yi asarar 'yan sandanmu ba. Shi sa muka bar su suka tafi. Zan kamo Jabir sa, zan kawo maka shi gabanka.
And so what? A cikin ku dukkan ku ba ku yi swearing ba ne? Kowa ya yi rantsuwa da cewa zai yi aiki bakin rai bakin fama.
Haka ne, sir.
Why will you allow that to happen?
Sorry, sir.
Let me tell you, duk inda Jabir yake, ka fita, go and hunt him, ka je ka neme shi, ka kamo min shi, ka zo min da shi nan. And remember, I give you 2 minutes with 10 seconds to get out of this station and get Jabir for me.
Sorry, sir. I will make sure I do that, sir.
Then you do it.
Jabir, you are in trouble.
Get out from my sight.
Yes, sir.
Na gani wannan hotunan ki ne lokacin kina samun kuɗi ko?
Sanda muka yi tafiya tare ba?
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, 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 me babbar tawaga.
Dad, I'm back.
You're welcome.
Sannu da zuwa.
Thank you, stepmom.
Have a seat.
Kai.
So, hope you enjoy your flight.
Very much, Dad.
Sarkin yaƙi, sannu da zuwa.
Lafiya, sannu ku dai.
Yawwa.
Sannu sannu.
Stepmom, to ya aka yi, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau. Ka ga yadda kai kyau kuwa?
To masha.
Really? You're welcome.
Mai babbar tawaga.
Daddy, ya na ga kamar kana cikin damuwa ne?
No, don't worry. Yanzu muna da isasshen lokaci. Ka je ka ci abinci, ka kwanta ka huta. An jima sai mu tattauna abin da ya kamata.
Okay then.
A sarkin yaƙi.
Ranka ya daɗe.
Ka kai kayansa ɗaki.
To shi kenan, an gama, ranka ya daɗe.
Okay. Bari na ɗan yi fresh up.
Yes, it's good.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Wallahi kaga babata ta ce min nagari ba sa karewa. Kaga daɗin rabuwa da iyaye lafiya ke. Ba abin da ran ce ma honorable, ba abin da ran gaya mai.
Ga mashi, barka da shi.
Na gode honorable, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Wallahi tallahi na gode da ka kuɓutar da ni daga wajen 'yan sanda. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi tallahi ban taɓa tunanin a rayuwata zan sake haɗuwa da mutanen kirki ba. Honorable, na gode, ai duk ban san su ba wallahi. Salamu alaikum.
Jabir.
Honorable, na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Ai ni na ji daɗi ka mun komai da ka kuɓutar da ni daga wajen 'yan sanda. In ma abu ya ci tara sai ka auna ni in koma gida, shikenan, ga 'yan sandan nan su sa ni a gaba.
Jabir, barka da zuwa. Wato, kasuwani zubin a rayuwa, mutum baya manta abin da yake da amfani a gare shi.
Gaskiya ne.
To bana manta cewa kai rayuwarka tana da amfani sosai a tattare da ni.
Kwarai da gaske.
Kana da matuƙar amfani a tattare da ni a lokacin da kake raye. Haka zalika za ka zama mai amfani a tattare da ni a lokacin da baka raye.
Zauna! Zauna!
Honorable.
Ba za ka zauna ba ne? Da renin wayo.
Zauna mana! Iya ma mu bar mu rabu da iyayenmu lafiya ba ne. An mu za ka gori. Kaf garin nan ba irin kala makarantar islamiyyar da ban yi ba.
Jabir, na sa an ɗauko min kai ne domin na raba ka da rayuwarka, ma'ana in kau da kai daga doron ƙasa. Domin zaman cewa kana raye ba ƙaramin hatsari ne a tattare da ni ba. Ba ya dan ba na son ka ba ne, son ka da nake shi ya saka nake so na aika ka lahira, kuma zan ci gaba da yi maka addu'a. Ka ji ko?
Ranka daɗe, ba ni izini.
Bindiga ce a hannun shi ba.
To me ake da bindiga?
Kai kana gaban honorable har ka isa ka ce za ka yi yunƙurin guduwa?
Me ake da bindiga? Wani bayani ne maka? Na ce zan tura ka lahira domin in ci gaba da amfana da kai bayan baka raye. Kana da wata magana ne bayan wannan?
Honorable.
Jabir.
Ka yi kuskure da kake tunanin raba ni da duniya shine zai sa ka ɓoye munanan laifin da kake aikata a doron ƙasa.
Jabir. Ban yi kuskure ba. Domin na kawar da mutane irin ka marasa amfani a gare ni bila adadin. Ba na jin don ka shiga cikin lissafin mutanen da aka kawar saboda ba su da amfani zai sauya wani abu. Ko akwai abin da zai sauya ne?
Babu.
Gaskiya ne. Daman ɗan sandan nan Bahago ya yi magana. Ya ce manyan mutane irin ku, mu 'ya'yan talakawa ba mu da amfani a wajen ku, sai dai ku mayar da mu karnukanku ko 'yan bangarku, ma'ana karnukan farauta. 'Ya'yanku suna ƙasar waje, suna wajen shaƙatawa, suna manyan makarantu. Mu kuma muna nan muna muku jagaliyanci. Daga lokacin amfaninmu ya ƙare, shikenan sai ku kawar da mu, sai ka ɗibo wasu. Ka gaya ma wannan karen farautar naka ya ajiye bindiga a kaina, saboda mutuwa ta zai zama maka barazana.
Kai, Jabir, ka cire duk wata shakka a cikin ranka.
Kuma na so ka ɗau maganarsa da muhimmanci lokacin da ya gaya maka, da lokacin da lokaci ya ƙure maka ba. Jabir, ba ka da wani daraja da muhimmanci a gurina kamar karen farauta. Domin karen farauta ta ya fi ka daraja da muhimmanci. Domin a halin da ake ciki, karen da nake zuwa farauta da shi, ko in kira shi in ce min ya zo, kare mai ƙafa huɗu ya fi ka daraja a matsayinka na karen farauta mai ƙafa biyu da hannu biyu. Domin karen farauta zan iya barinsa a raye. Kai ka a matsayinka na karen farauta ta mai ƙafa biyu da hannu biyu, ba zan iya barinka a raye ba, domin ba ƙaramin haɗari ne a tattare da manufa da burikana na rayuwa ba. Jabir, kai yanzu kamar ganga ne a gurina. Na ci moriyar gangan, zan yada kwauranta.
Honorable, honorable, kana tunanin idan na mutu asirinka ya rufu ko? To na rantse ma da girman Allah, idan na mutu, na rantse da Allah sai ka rasa inda za ka tsuguna a garin nan. Sai kana cikin inuwa ka ci a kai ka rana. Saboda na rantse ma da Allah, idan ka kashe ni, wallahi tallahi sai ka ga garin nan ya maka ƙato.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Kai, honorable ya fiye cika baki fa.
Kaga, faɗi kalmar ka ta ƙarshe.
Kake wannan ihun Jabir, bayan an kau da kai, an aika ka lahira, an haƙa ƙasa, an yi kabari, an ɗauke ka, an binne, an ɗauki tukunya, an ɗora ko a lillike. Dawowa za ka yi daga lahira kai ta bibiya ta kana damuna ko me za ka yi? Fatalwa an ɗauka ka ɗauka na yadda fatalwa gaskiya ce? Ni fa ina da ilimi, na yarda cewa fatalwa ba gaskiya ba ce. Babu ghost. You can't be a ghost.
Honorable Sidi, ka ɗauka ni sha-sha-sha ne.
Of course, shashashan ne kai.
Mara amfani, karan farauta.
Baka da shi. Kware kuwa.
To shi ke na sai ka sa ya kashe ni.
Me kake nufi Jabir?
Ka gaya ma wannan karan farautan ya ajiye bindigarsa saboda kai ne za ka shiga matsala.
Jabir, me kake nufi?
Kana so ka san me nake nufi? Ramlat, akwai wayansu sirrika da nake so in baki ki ajiye min. Duk lokacin da kika ji bana nan, duk wani ofishin 'yan sanda, ofis ɗin DSS, duk wajen 'yan jarida da duk wata kafar sada zumunta, ina son ki yaɗa a wajen.
Ban gane me kake nufi ba. Waɗanne sirrika ne kake so ka bani ajiya?
Ramlat, kin ga wannan flash ɗin? Yana ƙunshe da waɗansu abubuwa ko in ce waɗansu ayyuka da nake ma masu gidana, wanda su kansu masu gidan nawa ba su san da wannan flash ɗin ba. So shi yasa nake so in baki ki ajiye min shi, saboda duk lokacin da baki ganni ba sai ki yi abin da na saki.
Idan na fahimce ka, wato kana nufin da na ji wani abu ya faru da kai, kawai in fito da sirrin nan in yaɗa kowa ya sani.
Haka nake nufi, domin kin san mutane ba su da amana. Yadda kuma suka ɗauke ni ina musu aiki, a kowane lokaci idan suka ga bani da amfani za su iya sawa a kashe ni saboda asirin su ya rufu.
Haka ne. To amma wane ne mai gidan nan naka da kake tunanin zai juya maka baya?
Honorable Sidi, Ramlat, kin gani? Wallahi ni kaina wani lokacin ban yarda da kaina ba, amma na rasa ya aka yi na yarda da ki har na ɗauki wannan flash ɗin na baki. Ramlat, ki riƙe flash ɗin nan kamar yadda kike riƙe da rayuwarki. Na san cewa ba abin da ya fi rayuwarki muhimmanci ko? So haka nake so ki riƙe flash ɗin nan kamar yadda kike riƙe da rayuwarki.
Ƙarya kake. Ƙarya kake, ban yadda da wannan labarin da ka faɗa ba. Ka yi ne kawai saboda ka caza min ƙwaƙwalwa in ji tsoron rabu da kai ko? Ni ba ƙaramin yaron da za ka tsorata da wannan labarin naka na ƙarya ba ne.
Tunda baka yarda ba ai yanzu sai ka sa ya harbe ni. In kuma kana so Ka ƙara gamsuwa da abin da na ce, sai ka ɗauko waya. Ai yanzu nesa ta zo kusa. Sai ka ɗauko waya, sai a yi waya. Sai ka ji gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Mu je ka faɗi lamba.
081 30 86 31. In gaya ma na ƙarshen? To an ƙi a faɗa. Kai dai sa 43. Kar ka yi magana ta ji muryarka, ka bani in yi magana da ita. Kai ka ajiye bindigan ne ka gaji ne? Hello baby.
Hello?
Ni nake magana baby.
Jabir, kana ina?
Inda nake ba shi da wani mahimmanci ki sani, amma ya batun wasihar da na ban miki?
Ina nan sane da shi, ban manta ba. Ai komai yana hannuna. Kuma duk inda nake bana rabuwa da waɗannan flash ɗin guda biyu. Da zaran ka mutu, zan kai wa 'yan jarida. Dama ai haka kace ko?
Haka ne baby, amma ki kwantar da hankalinki, Jabir jarumi ne, ba yanzu zai mutu ba. Ina da tsawon lokaci yanzu a gaba. Ya kamata ma fa an jima fa, ya kamata fa mu haɗu domin mu sha ice cream.
Ba damuwa, duk sanda kake so mu haɗu, ai ka san inda zaka gani. Zaka zo ne ko in jira ka?
Ah, babu damuwa baby na. Ina so ki yi wanka ki jira ni, nan da awa 1 za ki ga jarumi Jabir ya zo wajenki. To baby na, ba damuwa haka.
Ranka ya daɗe. Duk wannan abin da wannan gaya yake faɗa wallahi ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Ban nan fasa mishi kai.
Ba ka da hankali ne? Ba ka da hankali ne? Ashe kai ma dabba ne? Kana ganin ana kan tafi da rayuwa kana cewa wai wai wai.
Ah! Wai me haka ne mugu wai? Kana ji abin da yake furtawa?
Ranka ya daɗe, wallahi asiri ne. Wannan abin da yake faɗa asiri ne, ya ogan mu asiri.
Ba gida ce, karuwan ya kamata a kashe ba shi ba.
Wallahi asiri ne. Asiri ne.
Ashe Jabir munafiki ne kai, annabimi ne kai, maci amana ne kai, na ne da kai, ashe kana min yankan baya? Jabir, da abin da muke da kai, ashe saboda munafiki terrorist ne kai, ka ɗauka abu ka je ka kai ka haɗa da karuwa.
Honorable Sidi.
Kai sake nuna.
Ka shi harban mana, harba in kai mahaukaci ne.
Aje, aje, bari mu ji abin da zai faɗa. Faɗi.
Irinka.
Ina jin ka.
Ku kuka cancanci da haka, kannukan farauta su riƙa muku. Kuma wallahi tallahi idan kana tunanin tarwatsa rayuwata, wallahi tallahi sai na tarwatsa rayuwarka, sai dai a yi mutuwa. Da hannu karan farauta ne ban da amfani. Da Allah ka harba. Ya harba mutu shikenan. Ba shikenan ba.
Jabir kenan. Ka fara buga wani wasa wanda wasan ba zai maka daɗi ba. Ku tafi da shi. Tashi. Jabir, zan nuna maka cewa baka iya wasan ba.
Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya ba ki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana 7.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin, musamman ma tunda an tsinci rigarsa Ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu yi addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka riƙe ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.